To, wanda suka je yajin soyayya ko sun tafi yajin aiki a soyayya za su dawo kuma su yi ƙoƙarin dawowa.
To, in za su dawo ya kamata a ce sun ɗauki mataki. Wani mataki ya kamata su ɗauka wajen dawowa saboda kar su ƙara tafiya?
Eh, matakin da za su ɗauka shine su dubi mace da class ɗinsu ɗaya kuma za ta iya riƙe mai alkawari.
To, idan ka ce class ɗaya, kana nufin me kenan kake nufi?
Eh, level.
Level ɗinsu ɗaya.
Eh, Level ɗinsu ɗaya.
In shi yana da ilimi, ya samu mai ilimi.
Eh.
In yana da kuɗi, ya samu mai kuɗi.
A'a.
Ko shi in kyakkyawa ne, ya samu kyakkyawa.
To, kin san mu wani lokaci ana samun matsala daga gurinmu shine daga ka ga macen da ta fi ka class, za ka yi ƙoƙari sai ka kai kanka na ita kuma. Daga nan shine wasu suke shan wahala su ce, "Ai na yi ritaya a soyayya, na je ban ji da daɗi ba." To, amma idan ka samu wanda level ɗin kuɗi ko ka fi ƙarfinta ko level ɗinka ya fi ƙarfinta, idan kana ita za ta yi ƙoƙarin bin ka ne saboda ta san dama ba level ɗaya ba ne, amma ka saukar da kanka saboda soyayya ku yi tafiya a the same umbrella.
To, wannan shawarar, in na fahimce ka, maza kake ba mu wannan shawarar?
Gaba ɗaya.
Eh, a'a. Saboda ka ce idan shi ya zama shi ya fita, to idan ita mace ce fa? Yanzu zaka ba mace shawara, ta yi ritaya kila a soyayya, ta ji bata ji da daɗi ba, kila ta ji wuta, yanzu kuma tana tunani ko ta koma ko kar ta koma. To, ta yaya kai kake gani ya kamata ta ɗauka?
Eh, ta koma ɗin.
Eh, to ta yaya za ta koma ɗin?
Eh, in za ta koma sai ta waye ta ga ta ina za ta koma.
Ta nemo wanda ya fita kenan.
Eh, Ko ya fita, eh, a nan kuma za ta sha wahala a wani lokaci.
ita.
Idan ta je ta faɗa a wrong hand, za ta ji ba daɗi. To, amma idan ta je sai ta waye, shin wancan ya fita sosai ne ko kaɗan? Shin a hakan yana son ta ko bai son ta? Saboda ta san wahalar da ta sha a baya, ta san irin rawar da ta taka, kila daidai ne, kila ba daidai ba. To, kin ga wata kuma ba ta iya fahimtar ba daidai ba ba daidai ne. So in ta zo kawai sai ta tsaya ta yi nazari, shin wanda take son ta gina sabon rayuwa da shin yana son ta? Idan bai son ta, sai ta canja. In yana son ta, sai ta shiga.
To, yanzu bari in tambaye ka a matsayinka na marubuci wanda kuma ka san soyayya daidai gwargwado. Wasu suna nuna cewa suna shan wahala a harkan soyayya idan ya zamana musamman kamar mace ce ta fara ce ma namiji tana son shi. Shin me gaskiyar lamari?
Eh, idan mace ta furta tana son namiji, to shi ma ya kamata yi tunani, sakamakon mace tana da kunya. Ba a san ma mace ta furta wa namiji tana son shi ba, amma duk macen da kaga ta iya furta ta ce tana son ka, to fa soyayyan ba kaɗan ba ne.
Ta daure.
Ko ba ka son ta, to ka creating space a zuciyanka ka so ta, don rashin bata wannan daman tana iya faɗa wani hali.
Kamar namijin kenan in mai tunani ne. To, wani ai yana ganin da abin da ya tunda ita ta fara cewa tana son shi za ta bi.
Eh, to shi yasa zaki ga idan an yi aure, kaman a ce ka auri matar da kai kake so, ita ba ta son ka, to za ta wahalar da kai, za ta iya rusa maka gida. Amma an ka samu matar da ita take son ka sosai fiye da yadda kake son ta, to duk abin da ka ginda ya kawai daidai ne.